To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na huɗu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare na shirin Duniya Labari, kuma na tattaunawa da bako ko bakuwa, wanda kuma a cikin dai shirin, kamar ga masu bibiyan shirin sun ji, bako ne muke tare da shi, mun kuma kwararo da shi kusan tun a makon da ya gabata muka fara wannan shiri, har gashi yau mun shiga wato kashi na huɗu, wanda kuma mun ji irin ƙalubale da kuma ci gaba da shi wannan bawan Allah ya samu. Duba da kusan kowa a rayuwa idan ka ga ya zama wani abu, to fa idan ya fara baka labarin ta ina ya faro, watakila sai ka yi mamaki. To al'amarin da ya kasance da wannan bawan Allah kenan wanda muke tafiya a cikin wannan labari nashi, tunda mun ji yadda kusan mahaifinsa ya rasu, wancan mai gida nashi ya rasu, yanzu ya rage daga shi sai mahaifiyarsa. Kuma mun ji inda aka ce fa tabbas a wancan gado na shi wancan mai gida nashi wanda ya riƙe shi amana, to fa ya san inda suke, don haka sai ya nemo su. To daga baya dai, bayan barazana kala-kala da aka yi masa na cewar ya fito da wannan gado, daga baya an ƙyale shi, har ya kasance wato wannan gida a gaba ɗaya kusan a hannunsa yake, duba da kusan shi kaɗai ne ya rage ba a raba ba. To mahaifiyarsa kuma ita da take wancan gida, dama tsakaninsa da mahaifinsa kusan haya suke, wanda kuma sai ya kasance shi ne ya ba da izinin cewar mahaifiyarsa ta nemi wani ɗaki ko da guda ɗaya ta rinka kwana, sai a san yadda za a yi ya rinka biya, shi kuma yana wannan gida da aka ce ya ci gaba da kwana domin ya rinka kula da wannan gida. Bayan dai shi wannan bawan Allah a wannan lokaci yana shekara kusan 17, 18, ya yi tunani matuƙa na cewar to ya kamata fa ya fara fita gini, duk da ganin da yake cewar a lokacin in aka ce ɗan boko yana zuwa aikin gini to fa ba cinyewa. A nan fa shi ya ce abin da ya kamata ya kenan, ya kuma je ya samu su waɗanda suke wannan sana'a. Kafin kuma su ɗauke shi, sai da suka nuna cewar ya za a yi a ce sun ɗauke shi. Ya karanta ma shi wannan bawan Allah, wato mai sana'ar gini, wato irin halin da yake ciki, ya kuma yadda cewar tabbas su zo su ci gaba. Har ma ya kasance ya ce suna tausaya mashi matuƙa. To daga baya dai yana tara kuɗinsa yana zuwa makaranta, kuma suna samu su ci abinci, tunda ya ce waɗannan keke da yake da shi har guda biyu kusan fa a lokacin da mahaifinsa ba shi da lafiya duka ya sayar da su. Har ma ya gaya mana cewar a lokacin da mahaifinsa ya rasu ɗin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi wannan ƙauye na mahaifinsu, tunda dama ya ce shi ba Fulatani ne. To sai dai ‘yan uwansa sun ce fa ba wanda ya isa wato ya ce a ba wannan yaro a lokacin gadarsa. A nan dai suka dawo, kuma ya ce ma mahaifiyarsa ta kwantar da hankali. Ya dinga tara kuɗi a wannan kuɗi da yake zuwa aikin gini, har ma ya sai buhun wake da kuma irin kasko na suya da murhu, ga kuma man gyaɗa da ya siya. Daga baya kuma ya zo ya samu mahaifiyarsa cewar me zai hana ta fara suyan ƙosai a ƙofar gida, sai ta gaya mashi cewar to ai idan ma ta ce za ta yi babu jari. Ya ce ai Allah Ubangiji zai hore, domin duk ya riga ya sayi waɗancan abubuwa. To dai wannan baiwar Allah ta fara wannan sana'a, kuma ya ce wannan sana'a sai ya kasance a ciki suke samun kuɗin da ake biyan wannan haya inda mahaifiyarsa take kwana. Har ma ya kasance wani lokacin bayan ya zo ya ci ya ƙoshi, a bashi kuɗin abin hawa da zai je makaranta. Ya ce ana yin jarabawa ne guda biyu, ana yin na science sannan kuma ana yin na technical. Kuma ya ce mana a wannan lokaci shi fa baya son science, duba da shi ya ce ya tsani maths. To dai bayan an je an yi wannan jarabawa, sai ya kasance akwai mai irin sunansa, ya kasance kowa da ya zo ya duba nashi, shi wannan wanda muke tattaunawa da shi ya yi technical, shi kuma wancan aboki nashi ya yi science. Da suka je kowa ya duba sai ya ga ya samu nasara. Kuma aka zo aka tantance ta wajen namba, aka gane cewar tabbas fa science ɗin ya ci. Daga nan kuma aka ce ya tafi makarantar Rumfa College. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, tunda ya ma bamu labarin cewar a wancan makaranta ta Gwammaja ya kasance ba sa shiri kusan da wani malami, duba da a lokacin ya ce yana da ɗan ƙiriniya irin na makaranta.
Daga bisani wannan malami ya ji labarin cewar tabbas ba an sanya masa suna. Nan take wannan malami ya ce to shi fa wannan bawan Allah shine ya sa masa. To anan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na huɗu, sai ku kasance da ni Mu'azu Musa Ibrahim wanda nake jagorantar wannan tattaunawa. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na huɗu.
To masu sauraron mu, ina nuna farin ciki na akan wannan kashi da na dawo.
A shirin da ya gabata ka ɗan dawo mana baya, ka ce shi wannan malami wato shugaban makaranta kusan ba jituwa da shi kuke sosai ba, amma an sanya masa suna wanda daga baya da ya samu labari ya ce kai ne. Ya al'amarin ya kasance?
Wato a lokacin mutane sai aka san in za a zana maraji ko wanda ya laifi a assembly ake. To lokacin an kira ni, ni ba ni ne abin nan ba, ban ji ba ban gani ba, amma saboda sunana ya zama fitacce a makarantar sai aka ce in je za a fuskanci hukunci. Aka tara aka zo ana yi duk tsabga ɗaya in an yi sai a kira wani sunana.
Wato kana da sunaye?
Sunana Zumbu.
A wannan lokacin?
A wannan lokacin.
Su ɗaliban ne suke kiran sunan koko su malaman ne suke kiran sunan?
Ɗalibai ne, ana yin bulala ɗaya sai a ansa. Ana yin bulala A ce Zumbo, ana yin bulala a ce Zumbo.
Sai a ce Zumbu. To kai kuka?
Inda ba dole in kuka ba, kai ko an sa wani tsohon soja shi aka sa ya karyo reshe fa, ba bulala ba. Ban ci ba ban gani ba. Na tashi ne kuka na share hawaye, sai kuma wani hukun haka an tashi daga assembly sai aka ɗaga ni. Ana yawo da ni ana to ana haka ana haka.
To me yasa aka ɗaga ka?
Ana ganin cewa na yi juriya a lokacin. Su kuma bai san ta ciki na ciki ba, ni ne san azabar da nake ji. Kuma ka ƙyale mutumin da an san shi. To ana haka ni dai na karɓi takardata. Sai na tafi Rumfa College.
Ka tafi Rumfa College.
To nan ma wani ƙalubale ne. Ka san na ce ba na son science. Kuma science ne.
Kuma gashi ka tsinci kanka kana ji kana gani.
Yawwa, kuma a Rumfa College ɗin nan akwai ɓangare huɗu. Akwai science, akwai further maths, akwai technical, akwai secretarial studies. Huɗu ne a wurin. To ka gani ban san ina aka dosa ba, kawai science science.
Tunda kai tun farko dama kai baka da sha'awa, wataƙila da kana da sha'awa da ka bibi yadda al'amarin yake.
Da na karɓi takarda na shiga, aka rijista aka ce ai science ne. Zaɓi inda kai, sai aka yi na ajin science. Aka je aka yi na ajin science. Na gani rana ta farko na ga abin da aka yi. Ta biyu sai na ƙi koma ajin. Sai na leƙa wani ajin. Sai na ganin kuma ajin da aka shiga shi kuma sunan shi Further Maths. Lokacin ni ban kiyaye wa menene Further Maths ba. Na guji science ana. Sai na kuma shiga wannan ajin. A'a, na zo na ga ana ta wannan lissafin. A lissafo alphabet, a lissafo
Wato abin da ka gudo a wancan aji nan ma fa shi ake.
Abin yayi yawa, na ce kai. Sai na kuma ficewa daga ajin. Duk fa ko ina an rajista. Sai na fice na je jikin wani aji ko wani jingina. Washe gari kenan. A'a, sai na je ana fat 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 fat. Sai na ɗaga kai sai na leƙa na ga ashe secretarial state. Irin typing and shorthand. Sai kuma ban sha'awa. Ni wannan typewriter ita ta ban sha'awa. Kawai sai na shiga ajin. To kaga in ka kula na shiga ajin farko, na shiga aji na biyu, gashi aji na na uku. To sai aka ga su waye suka late tun da suka registration ba su ƙara zuwa ba.
A waɗancan azuzuwan wanda duka akwai rijistar ka amma kuma ka daina zuwa.
Na daina zuwa. Sai aka ce a fito da waɗanda ba sa zuwa a zo gaban assembly a dake su. A yi musu hukunci. Lokacin tsohon gwamna, akwai wani gwamna da ya gauna a Kano. Shine shugaban makaranta a lokacin. Mutum ne da Allah ba shi wani kwarjini. In mutum dubu muka tsaya, ƙasar rikici na ɗalibi. Amma wallahi tsaya zai kalle mu kawai ba in ba in. To akwai wata kalma da yau yake yawan faɗa, husi. Wato in kai surutu ya ce waye nan yake magana. To ni kuma kawai ta zame mun ni daɗin ta nake ci.
Ko ina ma faɗar ta kake.
Sai in ce husi husi. To kawai sai ya zama suna na ma kenan. In aka gani.
Sai kuma a nan ka taso daga wancan suna Zumbo, yanzu a nan kuma ka koma Husi.
Sai na ce husi. To sai muka tafi haka. Sannan duk ƴaƴan manyan nan makarantar mu ɗaya da su. Yawancin su ba private. Duk ƴaƴan manyan mu. To da aka yi sai aka ce a class ɗin farko sai aka faɗi sunana. A class na biyu sai aka faɗi sunana. Na uku kuma ta ce a wannan yaron ai yana zuwa makaranta, wata Olayifo ita ce abin da masu ɗin mu a wurin. Ta ce ai yana zuwa makaranta. Aka ce in faɗi ya aka yi.
Ka yi bayani.
Sai ne bayani a gaban makaranta, ya ake nan ya ake. Sai na ce gashi gashi gashi, na faɗa inda na faɗa a baya. Nace ni na fi son da aka ce to je ka.
Wato sai baka dama akan abin da kake so.
Sai ce eh. To da Allah bani dama a lokacin, sai da mun ranga fita competition na typing and shorthand.
Wato a wannan aji?
Eh, sai da na je har dan batta, na wakilci Rumfa College, na je dan batta na zo na biyu. Lokacin AKCC, ka san su da Lions ne, su suka zo na ɗaya, ni kuma na zo na biyu. A sanan mun je mu wajen kwana 3 zuwa 4 typing a shorthand, ma'ana ai ma magana da turanci ka yi da shi shorthand, kuma ka zo ka translating din shi zuwa typing. To duk commercial schools nan da suke a Kano an haɗa a can. AKCC ta zo na ɗaya, ni na zo na biyu.
Wato kai kana Rumfa.
Ni ina Rumfa. To a lokacin sai na tsora ne nazari, ya ce to wai tsaya, na shigo nan duk ƴaƴan wane ne, manyan motoci ne suke kawo su, ya za a ringa cin abinci? Ni kullum tunani a ina mafita take.
To amma wancan sana'a da mahaifiyarka kusan ka samar mata da abin da za ta yi ta rinka taimaka ma kai kanka da ita kanta, al'amarin ya ci gaba?
So sai ma kuwa, kaga kuɗin haya ba mu da matsala, da kuɗin abinci ba mu da matsala, har sai bin ma muke, ɗan littattafai, canja kaya, duk ina yi. Da na tafi Rumfa College ma, a taƙaice kuɗin mota kullum za a bani in je in dawo, in je in dawo. To amma ni kullum in duk inda na je sai na nema wa kaina mafita ne. Ni sai na nemo inda 100 da kobo zai shigo.
A wannan lokaci.
Eh, to da na ga sai na ga ah, to a ita wannan typewriter ai lokacin duk leta, ka san mu lokacin akwai irin soyayya "I love you, I love you" din da hannu ake rubutu. Sai na ce to duk mai son ya yi wa yarinya budurwarsa leta ya zo in tafa mar, ya bani wani abu.
To kai a wannan lokaci, duba da kusan abu ne wanda kuke amfani da shi a aji, amma kuma kake so ka rinka amfani da shi ka samu kuɗi?
Ai ko an yi.
To su malaman ba su sani ba?
Ba su sani ba. In aka zo ya kai ya husi husi, in ce ya aka yi, a ce to zan ga wata leta ta, ni nake tsara leta fa.
Kai za ka tsara ka fitar?
Oh, hakan nan ni ko ban ba na yi, ni ban da budurwan ma. Amma ni zan tsara kalaman su irin wannan "I love you, I love you" din, dan ni zan tsara ma in zo in karanta ma kai ihu. To jin daɗin da kai shine zaka bani kuɗin ba a tsada, sai dai yadda ka ji daɗi. To in na kalle da ka ji daɗi sai in ce to kaza zaka ba. To akwai wata mama mai abinci, sai in je in ci abinci na da kaza da komai.
Wato kusan a makarantar da ka sama ma kanka mafita cewar ka samu abincin abinci.
Tuni sai take ta kama fa tafin full ɗin ne ake ba mu kullum. Ni nake ajewa, ni nake riƙewa, ni nake buɗewa. Especially da na je nan na ciwo gasan nan na dawo, sai aka amana. To amma na taɓa fuskantar ƙalubale ana.
To ne ƙalubalen?
Yawwa, akwai wani wanda tunda ba a son a cika ambata suna, akwai wani wanda babansa fitacce ne, attajiri ne. To dan ajin mu muna tare shi. To shi kuma ana cewa Baura, Baura muke ce ma.
Kuke gaya
Eh, saboda harkar kuɗi kawai. Ka san akwai wata waƙa Baura dan Maliki. To shi sai ce shi shine Baura. Domin idan mun zo mu zauna mun kai mu 20 za mu ci abinci, duk shi zai biya.
Gaba ɗaya.
Duk shi zai biya. Sai ran nan ya ce kai Yunusi, na ce haka. To ya za a yi ne? Na ce me kake tunani za a yi? Ya ce ya za a yi ne mu rubuta wa daɗi wata takarda da za a yi. Na ce me kake so a yi kuma? Sai ta rubuta takarda a ce makaranta tana neman taimako.
Wato a haɗa kai da kai a rubuta ma mahaifinsa takarda cewar makaranta tana neman taimako. To ka shi wannan al'amari?
Shi ne ce to wanda irin taimako za a ce tana nema kuma? Sai ta yi na kuɗi. Na ce a wallahi ba zan yi wannan ba. Ya ce a'a yi. Na ce to kawai na ƙyale shi. Ni kuma ta kawai na ce a makaranta tana neman taimakon kayan makaranta, kayan aiki na makaranta. Kaga na canza.
A lokacin ka yi tunani cewar ka warke.
Eh, kawai sai na ce to zan yi. Ana yi, na ce tana neman taimakon kayan aiki na makaranta. Aka yi stephen aka kai. Da aka kai wa baban yaron nan sai gashi da mota biyu ta uniform a ɗinke da wanda ni cak da waye da waye. Aka ce ah, to aka kawo wannan kayan. Ya ce kai, sai ya zo sai faɗa ni da shi. Ya kai mun ce ma kuɗi kawai ka zo ka sa a sa kayan makaranta.
Shi kuɗi ya so, wataƙila kuɗin ma so yake a bashi a hannunsa kawai, a ƙarshe ƙila ya zo in ya ɗan san maka, to in kuma bai san maka ba, ƙarshe a samu matsala.
Ni kuma tunani na in na shiga matsala ba zai ba ɗan talaka ne. Sai kuma babansa mai kuɗi ne.
Sai wani abu da kusan mai sauraro zai saurara a cikin wannan shiri, ko in ce yake fahimta a wannan shiri, kusan kai duk inda kake baka mantawa da asalinka, tun daga shi a wannan makaranta kusan masu kuɗi ne da sauransu suka kawo 'ya'yansu wannan makaranta, kai kuma gashi iyayenka ba su da shi, amma ka tsaya a matsayinka, sai dai ɗan shiga da fita nan na neman kwabo, taro da sisi.
Ai tun a lokacin duk sun ta zan abu, to ina tuma abu uku ne. Mai addini na ya ce akan abu, tunda ka san karatun sauran nan ya gama shiga jikinmu, sannan kuma mai al'ada ta ce, sannan sai in tunanin ni fa ɗan talaka ne, kullum ina wannan tunanin na yi abin da zan zo mafita kan in yi abin da zan zo shiga cikin matsala.
To wannan kaya da aka kawo, tunda su makaranta dai sun san ba su nema ba, ta tashi cewar kai ne ka rubuta?
A sai ba kuwa ana shi aka je aka ce to ga kaya mun gode, Allah saka alheri, an nemi taimako na makaranta an haka. A ya ce to waye? To an san ba wanda yake iya tafin makaranta ya tsara abu sai ni. Sai aka ce a kira ni, kai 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 kaza kai kaza, kawai na ce ni ne.
Ba kai musu ba?
Eh, sai aka ce in je in kira babana. Na ce to kai, wato malami malami ne, za ka ji wani abu kullum na tuyo shi, duk sanda na zo gifta wurin wallahi sai dai dariya. Ina haurowa ƙasar fakule akwai wani kududdufi in suna yin bulo, ina haurowa sai na
Wato ga wanda ya sani a lokutan baya kenan.
Ina zuwa na samu wani mai aikin bulo, na ce zo mu je, kai ne babana.
Ka same shi?
Na same shi, na ce kaji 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 yadda aka to baban nawa zan je in kira, ni ba daga ni zai ba ta.
To amma shi da ka same shi tsara mashi kai idan ya je ga abin da zai ce?
Kai ne babana, amma kaji laifin da kawai abin da aka ce a yaku. Ya ce to.
To amma ya san ka ne kafin wannan lokaci?
Wallahi bai san ba. Kawai rigima ka san ɗa duk inda aka ce ga mutum na saso shi.
Kuma ka gaya masa cewar mahaifinka baya rayu?
Ban mai duk wannan ba. Kawai na ce ba na son babana ya ci. Amma tun daga na ga makaranta kawai jiya za ka yi tun kaji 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 kaji. Ya ce in ba ga ce Allah haka ne. Ya ce to.
Kuma ya taso kuka ci?
Bai taso muka ci.
To amma kafin mu je ga shi, mu je mu jiya ta ƙare. Shi ɗin yi maka wasu tambayoyi ne na cewar kafin ku je gashi gashi gashi, ya maka wasu ɗan tambayoyi ka gaya masa?
Na yi min tambayoyi. Me kuka yi? Ce kaji kaji kuma da ƴaƴan wani muka. Su kuma kaga ƴaƴan manya ne, ni kuma ga yadda nake. To in suka ga kai a matsayinka na ɗan talaka ne, to za su tausaya mu. Ya ce to mu je yaro. To daga nan sanda muka tafi da shi, ni fa gaba na faɗuwa yake za mu shiga makarantar. Saboda na san halin malami kuma wajen su aka ce. Saboda ni na san halin sa, shi mutum ne da kawai ka faɗi gaskiya. To kuma gashi na yi wani ɗori. To ina ta tunanin ya za a karke, wallahi dukan uku uku gaba na ya rinke.